Haɗin kan 'yan sanda da Miyetti Allah ya haifar da nasara. Kwamishinan 'yan sandar jihar Adamawa CP Audu Madaki, wanda ya ce nasarar da muka samu lokacin rundunar 'yan sandanmu ta yi haɗin kai da Miyetti Allah da ke taimakawa wajen zaƙulo masu garkuwa da mutane da ke ɓoye a cikin dazuka. Ya bayyana hakan ne yayin da yake miƙa lambar yabo ga shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. Kwamishinan ya ƙara yabawa da haɗin kan da Miyetti Allah ke bayarwa, wanda sakamakon haka ne wasu masu garkuwa da mutane guda biyar suka tuba. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan a shirye take tsaf don ci gaba da haɗa kai da ƙungiyoyin sa ido don samun nasarar aikin da ta sa gaba. Kamfanin Total ya ƙaddamar da ayyuka 10 a arewacin Najeriya. Kamfanin gidajen man fetur na Total ya bayyana cewa ya kashe Naira biliyan 1 wajen yin ayyuka guda 10 a jihohi takwas na arewacin Najeriya don bayar da gudunmawar shi don inganta rayuwar al'umma. Da yake magana a lokacin da yake buɗe ayyukan tare da hannanta su ga al'umma, mataimakin babban daraktan kamfanin Injiniya Ahmadu Kida Musa ya bayyana cewa kamfanin ya gudanar da wannan aiki ne a matsayin hakki da yake a kan shi ya bawa al'umma. An gudanar da taron samar wa matasan Afirka ƙwararren madogara. Shugabannin ƙungiyoyin ci gaban matasa daga ƙasashen Afirka kimanin 12 ne suka gudanar da taron a jamhuriyar Nijar don tattaunawa wajen shawo kan matsalolin da ke fama da ta'addanci a ƙasar Afirka, inda aƙalla matasa guda 100 daga cikin sassa na ƙasashen Afirka suka halarci wannan zama. Mataimakin shugaban ƙungiyar matasan Afirka Benin Ahmad, mai wakiltar ƙasar Ghana, ya bayyana cewa akwai buƙatuwa zuwa ga matasa da kuma canji da za su kawo wajen tsarin mulkin masu mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. Ya ba da misalin cewa Nijar ƙasa ce da ta wuce kowace ƙasa a duniya wajen aiki ko kuma wajen samar da uranium, amma matasan Nijar nawa ne ke morar arzikin na uranium? 'Yan aware sun yi garkuwa da fasinjoji 30 a ƙasar Kamaru. Aƙalla fasinjoji 30 ne hukumar ƙasar Kamaru ta tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a daren ranar Juma'ar da ta gabata akan babban hanyar Fundong zuwa Mabenda da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar Kamaru mai fama da rikicin 'yan taware masu neman ɓallewa. Hukumomin ƙasar Kamaru sun tabbatar da faruwan hakan ga manema labarai, sun kuma bayyana cewa lamarin ya faru ne daren Juma'a a lokacin da motocin guda uku ɗauke da fasinjoji suka tashi daga Fundugo zuwa Bamendan a cikin ƙasar ta Kamaru. Shugaba Talon ya gana da jam'iyyun adawa a fadar gidan gwamnati. Jam'iyyu 10 cikin 12 da ke ƙasar Benin sun samu amsa goron gayyatar da shugaban ƙasa Patrice Talon ya aika musu zuwa fadar gidan gwamnatin ƙasar, inda shugaban ƙasar ya buɗe jawabinsa da cewa kowannenmu ya sani cewa muna da ikon da za mu haɗa kanmu mu manta da bambancin jam'iyya da kuma ƙorafe-ƙorafe don gina sabuwar Benin. Sannan ya ce an kira wannan taro ne saboda tabbatar da zaman kowace jam'iyya a kan doron doka. Lome za ta zama babbar cibiyar sanya hannun jari a Afirka. Lokacin da yake bayani ga manema labarai, shugaban gamayyar kamfanonin Coris, Alhaji Idris Nassa, ya ce ranar 3 ga watan Oktoba na wannan shekarar babban birnin Lome zai karɓi baƙuncin taron cibiyar zuba hannun jari na ƙasashen Afirka. Ya ce shirin dai wata hanya ce da za ta samar da mafita wajen magance wahalar da ƙananan kamfanoni masu zaman kansu ke fama da ita wajen zuba hannun jari a yankin na yammacin Afirka. Masu zaɓe miliyan 1.2 sun yi sabuwar rajista. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana cewa kawo yanzu mutane miliyan 1.2 suka samu sabuwar rajista a ɗan takaitaccen lokacin da hukumar ta bayar, wanda ya ƙare a makon jiya. Lokacin da yake zantawa da manema labarai A tashar rediyo ta Ghana da ke garin Kumasi, daraktan hukumar Dr. Serebu Kwenko ya ce, "Mun shirya don yi wa mutane 70,000 kacal rijista, sai muka samu miliyan 1.2 bayan mun sanya sunayen a cikin na'urar tattara bayanai mai zaman kanta ta hukumar. Sai muka samu da yawa daga cikin masu yin rijistar sun yi rijista sama da sau ɗaya. Mu dai abin da aka bamu a tsarin doka shine kowane ɗan ƙasa sunansa ya fito sau ɗaya a cikin na'urar tamu." John Mahama ya ziyarci yankin yamma maso arewacin ƙasar Ghana. A jiya ne dai babban ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar adawa NDC a ƙasar Ghana, John Mahama, ya fara kai ziyarar aiki ta tsawon kwanaki 2 zuwa ga yankin yammacin ƙasar. Lokacin da yake gabatar da jawabinsa, ya gode wa wakilan jam'iyyar na yankin da ma magoya baya yadda suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓe shi a watan Fabrairu a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa a doron ƙarƙashin jam'iyyar a zaɓen fidda gwani da ya gabata. Sannan ya ƙara yin kira ga al'ummar yankin da ma shugabannin gargajiya da su kaɗa masa ƙuri'u don ciyar da ƙasar ta Ghana gaba. Gwamnatin Mali ta yi watsi da shigar tattaunawar da 'yan ta'adda. Ministan harkokin wajen ƙasar Mali, Trebel Dram, ya yi watsi da batun tattaunawa tsakaninsa da mayaƙan da ke ikirarin jihadi a ƙasar da suka hada da yankin tsakiyar ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula. Ministan ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na AFP, inda ya ƙara da cewa matsayar da suka ɗauka ita ce ta makwabtaka ƙasashen G5 Sahel, kuma babu matsayin shiga tattaunawa da 'yan ta'addar a halin yanzu sai dai zuwa nan gaba. Koriya ta Arewa na kallon Amurka a matsayin 'yar shishigi. Koriya ta Arewa ta caccaki shirin Amurka da ke yin na gudanar da wani atisayen soji na haɗin gwiwa tsakaninta da Koriya ta Kudu a wata mai zuwa. Tana ganin wannan atisaye ya iya kawo cikas game da shirin batun nukiliya tsakanin Koriya ta Arewa da kuma ƙasar ta Amurka. A wata sanarwa da kamfanin dillancin labaran Korean Central News Agency, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Koriya ta Arewa ta faɗa cewa yin atisayen zai saɓa yarjejeniyar da aka cimma a bara tsakanin Donald Trump da Kim Jong-un a ƙasar Singapore. An sanya hannu kan takardar yarjejeniya a rikicin Sudan. Majalisar Sojoji mai mulkin ƙasar Sudan da kuma shugabannin ƙungiyar rajin 'yanci da canji sun sa hannu kan yarjejeniyar da za ta raba iko a tsakaninsu bayan raba dare suna tattaunawa. An sa hannun ne kan yarjejeniyar a babban birnin Khartoum na ƙasar ta Sudan a gaban masu sa ido na ƙungiyar Majalisar Ƙasashen Afirka. Ana sa rai wannan yarjejeniya za ta kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da aka ringa fuskanta a baya-bayan nan, kuma za a kafa gwamnatin haɗin gwiwa ne ta tsawon shekaru 3, inda daga bisani za a gudanar da zaɓe. Shugaban Majalisar Sojojin Riƙon Ƙwarya na ƙasar Sudan na ganawa da jakadan ƙasar Saudiya a safiyar yau. Shugaban sojojin riƙo na ƙasar Sudan, Laftanal Kanal Abdul Fattah al-Burhan, ke ganawa da jakadan ƙasar Saudiya a Sudan, Aliyu bin Hassan, dangane da gamewar alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga bisani ya yi albishiri da cewa za su tallafa wajen dawo da alaƙa da kuma zumunta tsakanin ƙasashen guda biyu. Ana damawa da ƙasar Sudan wajen taron zaman lafiya da ake yi a Nairobi. A zaman da ake gabatarwa karo na 24 don samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ma sauran ƙasashen yankin Kogi, wanda ake gabatar da shi a babban birnin Nairobi na ƙasar Kenya a halin yanzu. Ƙasar Sudan na cikin ƙasashe waɗanda suke sun halarci wannan zama, wanda taron ya ƙunshi wakilan ƙungiyoyin ƙasashen Afirka da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakilin ƙasar Sudan a taron ya bayyana ƙoƙarin Majalisar Sojojin Riƙo na ƙasar don haɓaka siyasar ƙasar ta Sudan da kuma lamani kare duk wani abu da ƙasar take buƙata.
Sannan ya bayyana sakamakon zaman da aka ringa yi tsakanin majalisar riƙon da ƙungiyar rajin canji da 'yanci a matsayin wata nasara ce a siyasar ƙasar ta Sudan. Ƙasar Ethiopia da ƙasar Amurka sun fara shirin horar da sojojin haɗaka. An samu daidaito tsakanin hukumar tsaron ƙasar Ethiopia da kuma sojojin ƙasar Amurka don fara horar da sojojin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Shirin da ya ƙunshi ƙasashen duniya irin su Brazil, Burundi, Canada, Djibouti, Faransa, Germany, Italy, Kenya da Holland da Somalia da kuma ƙasar nan ta Uganda. Sannan shirin ya ƙunshi wakilan ƙungiyoyin duniya irin su Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Afirka, Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin duniya waɗanda suke suna karɓar horo na tsawon kwanaki 16 da ta ƙunshi manya-manyan sojoji guda 1,100. Wasan neman na uku cikin gasar cin kofin AFCON a yau Laraba ne dai ake sa ran ware kwanji tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Super Eagles ta Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Tunisia don neman matsayi na uku a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar ƙasashen Afirka da ake bugawa a ƙasar Misra.